Tofa, assalamu alaikum, labari da dumi shi. Za ku ji cewa ƙasar Nijar ta maida ma Amurka martani daidai da abin da ta yi mata na hana 'yan ƙasar ta biza zuwa ziyartar waccan ƙasar. A ɗaya ɓangaren za ku ji cewa sarkin kokowa Abba Ibrahim na Yamai, wanda shine sarkin kokowa a bara a ƙasar Nijar, wanda ya kaɗa Kadiri Abdu Issaka Issaka na Doso a bara ya ci takobi, a yau ya faɗo a ƙasar Tawalele, birnin Adar, garin maza hukuncin mata, wanda a lokacin da aka kaɗa shi sai da ya fito ya sarawa al'umma, ya ce dama kokowa ba faɗa ba ce ba, wasa ce, yau idan kai ne gobe ba kai ne ba. A kuma ɗaya ɓangaren za ku ji cewa shugaban ƙasar Guinea Bissau akwai yiwuwar cewa zai fita daga cikin wannan ƙungiya ta sai da yawo, ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka na yamma. A kuma ɗaya ɓangaren na IAS za ku ji cewa an fara gagarumin wannan zaman da ake shirin a yi ranar 22 da kuma ranar 23 na shugabannin ƙasashen IAS, da a hali yanzu an riga da an fara shi a ƙasar Mali, a babban birnin ƙasar cewa da Bamako, inda shugaban ƙasar Assimi Goita ya samu halartar wannan taron da kuma tarban ministoci na waɗannan ƙasashen. Kamar yadda kuke gani, ga sana an fara wannan taron. Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al-Amin Ali mai shadda a nan ƙasar Libya. Kada ku manta, a cikin YouTube muna da channel mai suna Al-Amin TV. Za ku iya je ku danna muna subscribe domin muna saka bidiyoyi masu matuƙar mahimmancin gaske a ciki. Za ku ji cewa ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka kuma ƙasa mai tsarki, ta maida wa ƙasar Amurka martani daidai da wanda ta mata. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ƙasar Amurka ta fito da jadawalin cewa ga ƙasashe waɗanda za ta hana musu biza domin zuwa ƙasarsu, ba don komai ba saboda bin matakai na tsare ƙasarsu daga harka na rashin tsaro. Daga cikin waɗannan ƙasashe akwai IAS gaba ɗaya, Nijar da Mali da kuma Burkina Faso da sauran ƙasashe na Afirka da sauran ma ƙasashe na irin waɗancan yankuna na kusa da Laraba. Duka wannan ƙasa ta Amurka ta nuna da cewa ba za ta ba su biza ba. Shine muna nan jiya kwatsam sai muka samu labarin cewa ita ma ƙasar Nijar ta ɗauki matakin dakatar da ba da visa ga 'yan ƙasar Amerika waɗanda za su shigowa a cikin ƙasar mu ta Nijar. N na N. Idan muka dawo batun kokowa, za ku ji cewa ana can ana gudanar da zazzafar kokowa a garin Tawalele, birnin Adar, garin maza hukuncin mata, inda mu 'yan Tilaberi yau muna cikin farin ciki dumu-dumu, inda muka samu labarin cewa Tilaberi ta kwankwatsa wa Agadas kaye guda 9-1, wanda wannan abun alfahari ne, mu ji daɗi kuma mu yi raha, ba dan komai ba saboda kokowa an sa ta ne a cikin Nijar dan a yin garin wasa da kuma tabbasaka da kuma harka na gargajiya na cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai kuma labari mara daɗi ga 'yan Yamai. Mun samu labarin cewa Abba Ibrahim na Yamai, sarki na kokowa a bara shekara ta 2024, wanda ya kaɗa Kadiri Abdu Issaka Issaka na Doso a bara ya ci takobi. To mun samu labarin cewa yau fa ya faɗu fa, sun yi karo, ina tunanin ma da Doson da ya nema sun samu wani ya fyaɗa shi da ƙasa, inda Abba Ibrahim, abun tausayi, abun babu daɗi, sai da ya fito a saman TikTok yana tura saƙo zuwa ga mabiyan shi, yana mai ba su haƙuri na cewa wannan al'amarin da ya faru ba komai ba ne ba, shi kaddara ce, komai da komai da dai sauransu. Yayi bayani da dama, kuma kafin ya fita daga cikin wannan wuri na kokowa sai da kuma ya sara wa manya, ya jinjina musu, kuma ya bayani na cewa kokowa ba faɗa bace ba, wasa ce, yau idan kai na gobe ba kai na ba. Wannan gaskiya ne, mun jinjina maka Abba Ibrahim. Labarin IAS, kuɗin IAS, bankin IAS, ci gaban IAS, sojawan IAS, shugabin ne na IAS. Ya labarin IAS? Masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, mun zo muku da bidiyo a jiya, ina tunanin cewa shugaban IAS General Darme Assimi Goita ya miƙa tuta ta musamman ga waɗannan dakarun sojawa na IAS, waɗanda an riga da an ba su duk wani matsaya, tun kama daga makamai, motoci, jirage da duk wata dama domin su shiga cikin aiki gadan-gadan domin kare waɗannan ƙasashen namu na IAS. Kafin nan wannan banki an riga da an ƙaddamar da shi na IAS.
Sai muka samu labarin cewa kuma ministoci sun je sun sake zama na farko daga cikin wannan babban taron da za a yi a ranar 22 kuma da rana 23 na waɗannan shugabannin nan ƙasashe, inda mun ga ministan tsaro a Modi Salifu Modi na Niger da sauran shugabanni na waɗannan ƙasashe na IAS, wanda muna kyauta da son cewa gobe idan Allah kai mu rai za mu iya ganin cewa a Kapitan Ibrahim Traore da kuma General Darme Abdurrahman Tchiani na ƙasar Niger sun halarci wannan taron da za a gudanarwa a babban birnin Na ƙasar Mali, cewa da Bamako. Idan muka leƙa a ƙasar Gine, za mu ji cewa shugaban mulkin soja na wannan ƙasa ta Gine, idan ba ku manta ba, an yi juyin mulki a ƙasar Gine kimanin wata ɗaya da ya gabata. Wannan sojan a ranar 18 ga watan Disamba ya yi bayani cewa akwai yiwuwar cewa za su fita daga cikin wannan ƙungiya ta yawo, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka. Idan ba ku manta ba, wannan ƙungiya an sha dambarwa kafin a kafa ƙungiya ta AES, tun Mali, Niger da kuma Burkina Faso kafin fita su. To wannan soji ya yi bayani cewa zai fita daga cikin wannan ƙungiya. Nan kuma bugu da ƙari ya yi magana cewa akwai yiwuwar korar dakarun sojawan Turawan Yamma da suke a cikin ƙasar shi. Bugu da ƙari kuma sojawan ƙungiya ta yawo su ma za su bar mai ƙasa. Ma'ana dai kamar yadda Mali da Niger da kuma Burkina Faso suka ɗauki tsari, shi ma zai ɗauki irin wannan tsari. Akwai yiwuwar cewa kenan wannan bawan Allah zai iya shiga cikin wannan ƙungiya ta AES. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu a yau ranar 21 ga watan Disambar shekara ta 2025. Mai magana Al'amin Mai Shadda, dan talaka ikon Allah, a nan cikin ƙasar Libya a babban birnin cewa da Tripoli. Muna sai da shadda kala-kala da yaduna da takalma da kuma huluna. Lambar mu ita ce madara mai 310 90 431. Muna nan a cikin Tripoli a gasar Vangashir. Ahla tahiyya likum. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Nagode.